Jami'an tsaro sun ceto ɗalibai da malamai 44 da aka yi garkuwa da su daga makarantu uku a jihar Oyo, bayan sun shafe kusan watanni 3 a hannun masu garkuwar. An yi garkuwa da mutanen ne tun a ranar 15 ga watan Mayu, yayin da aka kuɓutar da su a ranar 10 ga watan Yuli, bayan wani samame da jami'an tsaro suka gudanar a dajin Old Oyo National Park. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya karɓi waɗanda aka ceto, a inda ya bayyana cewa za a haɗa su da iyalansu bayan an tabbatar da lafiyarsu bayan bincike da kulawar likitoci.
The parents should be allowed to have access to them. But once we are sure that health-wise, because we don't want any disaster after this, we want to be sure that medically you're okay.
Shugabar makarantar Ahoro Esinele Community High School, wadda ta kasance cikin waɗanda aka sace, ta ce har yanzu suna ɗauke da raɗaɗin abin da suka fuskanta, tare da addu'ar Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu a hannun masu garkuwar.
We have scars already. We believe with time we will heal. And we pray that those that lost their lives, the Lord will console the family.
A cewar gwamnatin, aikin ceton ya haɗa da haɗin gwiwar Rundunar Sojojin Najeriya, Ofishin Mai Ba wa Shugaban Ƙasa Shawara a kan Tsaro, Hukumar Tsaro ta DSS, Rundunar Amotekun da kuma Rundunar 'Yan Sandan Najeriya. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Oyo ya ce jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa irin wannan lamarin bai sake faruwa ba.
We are not resting on our oars. Security is not static. We have to be reinventing and reinventing. So we are working assiduously to ensure this will be the last in the Southwest.
Rahotanni sun nuna cewa jami'in tsaro guda ya rasa ransa a yayin aikin ceton, an kuma kama mutane takwas da ake zargi da hannu a garkuwar. Haka kuma, an rawaito cewa ɗaya daga cikin malaman da aka sace an kashe shi, yayin da wasu kuma suka mutu a lokacin harin da aka kai makarantun. Lamarin ya sake nuna irin ƙalubalen da makarantun ke fuskanta a Najeriya, musamman a yankunan karkara, a inda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke yawan kai hare-hare domin yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa.